Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kama wani ƙasurgumin ɗan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni ba don komai ba illa ka ji irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu, wanda suka kama wani ƙasurgumin ɗan ta'adda, wanda babu shakka wannan rahoto ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Haka zalika, 'yan ƙasar Nijar sun ji daɗin yadda waɗannan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu wannan gagarumar nasara. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe burinsa shine ya ga cewa ya kawo tsaro a ƙasar Nijar. Haka zalika ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa duk wasu abubuwa da yake yi a yanzu haka yana yi ne don ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a halin yanzu suna matuƙar taimakawa a ƙasar Nijar domin samun ci gabanta. Haka zalika ita ma ƙasar Nijar tana taimakawa waɗannan ƙasashe ba don komai ba illa su samu ci gaba, inda a yanzu haka waɗannan ƙasashe kansu a haɗe yake gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Wane ne shugaban ku?
Sule.
To, yi bayani mu ji.
Shi a shugaban.
To.
In san ana sata a nan a Fagar Sule.
To. Ka yi zama na Fagar ku?
Wata na biyu da ƙanin uwata kani na in yi kiwo, akan dalili haka nan mun ka samu yaran. Ni sai ba da shekara nan ba.
To, a nan da kai zama, ina kake kwana?
Ya?
Ina kake kwana?
Can nike gidan wani mariga shi na mance sunan shi. Nan nike.
Sata so nawa kai na ci a Fagar? Sata so nawa kai a Fagar? Kai bayani kan mu ji kaka da rawa, eh.
Ba wata abin da za ka yi min. Tsoron Allah da mutum, duk wahalar da za a ba. Amma ina da tabbacin sata wagga Sule shi a gaba ga sata a Fagar.
To. Kai nika ca so sata so nawa kai na a Fagar da aka yi tare da kai? Ka ce Sule shine sila. To so nawa ya sa ka kai? So nawa kai a Fagar, so nawa kai?
So nawa dai yana biɗata Ina kuɓuciya muna samun erreur.
Ya baka. So nawa kai?
Na farko ga shanu. Ya ba da target ɗin sun ce mai bai iya ba.
To.
Cikin wani.
To.
Yadda ya ba target ɗin awaki.
To.
Kusan kai 20 ko sun ma kai 30 za a ci.
To.
Ni ce ma bai iya ba.
To.
Ce min ni ba namiji na ba, ni na ɗauka. Mun ka samu erreur. Kana ji?
To.
Sa'an nan yadda ya kira wancan abokin shi wanda ka zakkuwa. Ya zaka ba shi awaki.
Me ya sunan shi?
Hamma shi ka ce mai.
To. Ya ba shi bisa.
Ya ba shi bisa.
To.
Bai an ka take shi na hiddo muku wannan.
To. Mu je gaba. To.
Ba ga hakan ga ya ban target ɗin jakkan da ya hidda nan. Yace na san wani, ya ce ma ban san daga ko ina ba.
To.
Ce mai Sule ka sha Wannan ba ai.
To.
Ce min kai wani nan na kake ba namiji kake ba. Mace ma ta hika. Ce dole mace ta yi ni saboda ban da idon da zai iya sanan ma inda za ka bura uban da za ka yi.
To.
Kana ji?
Ina jin ka.
Baya ga haka, yana nan ya bar mu'amala da ni kwata-kwata. Ya bar mu'amala da ni, ya bar mu'amala da ni, ya bar mu'amala da ni. Sai da mun ka ɗibi lokaci. Shekarar nan har yau ni zaka nan inda Shehu.
To.
Aji. Ya ce min wani kai alin ba namiji ya, inda namiji kake, da komai ayi da kai. Ya ce mai ban iya ba.
To.
Ban iya ba, Sule ka sha min lahiya.
Mu abin da muke tambaya ka, sata wadda aka sa ka so nawa kai na a Fagar? Dan mu, wadda kai na kai ta, dan mu inda war haraka take doka ce, da ma baka isuwa garin mu kashe ka.
Amsa ba Allah.
To, so nawa kai, kamar muna zano waccan da wadda baka yi ba.
Abin da ni sani shine zan faɗa ma.
To, faɗa, faɗa mu. Ha ka ga sata da kun kai ta jiya.
Na farko ce ma ga shanu.
To.
Ya ban target ɗin sun ce ma wani bai ba. Kana ji?
To.
Ka san da kenan na san da ciki ne na ko.
Saniya nawa?
Eh?
Saniya nawa na?
Ya ban amsa su, amma ban zo bisa gare su ba. Wallahi ban taɓa zuwa bisa saman su na gane su ba. Amma ya bani ordun ranar da za a zakwa a kore su. Ya ce mai ban iya ba. Kana ji? Ya tumaye, ya bar waya, ya bar komai, ya bari min magana. Har an ka komo ga awaki. Kana ji? Ga awaki, ni ce mai wani ban iya ba. Sannan ya kira Hamma. Hamma ya ba su tsakoni waɗancan na zuwa garin ɗan ko Hilela aka ce magari ko miya. Sai ya koro su.
Ikanka.
Ikanka. Sai ya koro su. Duhun magariba ya sako da su ne inda suka shiga cin rani. Ka ji ko? Nan ya riki wannan bayan magariba, ai sallar magariba ya riki wannan ya tayar da su. Ya ce min to ka ga maza. Inda cikin gida na da namiji kake. Ya ce mai na ɗauka. Kana ji?
Ina jin ka.
Baya ga haka nan, sai ya kai ce min wani in ka iya zakkuwa ka koran min ga wasu kaya, ni ce mai mina, ya ce min jakkai na. Ce min nanan a Fagar. Ni ce mai ban iya ba. Ka ji ko?
Ina jin ka. Je ka da zama.
Sa'annan su iya abokan shi ban iya lisanta masu saboda su ne.
Lalle ka iya lisanta su saboda yanzu lokaci kaɗan muke jira iko su zo. Kenan in ba su zawowa mu sai mu ɗauki doka a hannunmu.
Shi ya bani ita.
Shi ya baka. To yanzu kai tun bayanin ka na farko, sata gace ta jiya, ba kai bayanin ta baya ba. Wagga ce ta farko gare ka garin nan? Sata ka nawa aka ce a nan a Fagar?
Wagga ta farko ni bibi shi, ni bi shi.
Ta farko da aka kama ka ma'ana kenan.
Kama ni.
To.
Kana ji? Waɗanga duk da ka ji na ambata ma abin da na san da suna, amma ba abin da na aikata rai. Waɗanda ya gaji da lallashi na na.
Ta jiya da aka yi, a ina kuka tarbi bisa? Ina?
Ta jiya. Ta jiya da ya kire ni bakin kohon shi inda yake zama, yake cin rani. Gonar da shi ke noma shi da Shehu. Ta nan ya yi mun kwatanci inda suke.
Da wani waje kuka tarbe ta?
Kana ji?
Eh.
In kai ka. Ya ce min amma akwai yara, in mun yo kusa gare su yara za su kusa. Saboda wani haƙin kai yara zai a gaya. Ni ce mai to ya za a yi ba ka ba mu abu kuma ka ce. Ya ce min kai dai tahi kawai, ban da nisa gare su.
Su yara.
Ka ji ko? Mun ka kai, ya ce mai to wane, kana ina? Ya ce min.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda waɗannan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu wannan gagarumar nasara, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da wannan nasara. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, za ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, Bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas irin gudunmawar da yake bawa dakarun sojojin ƙasar Nijar, hakan ne sa a kodayaushe suke samun wannan gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke son kawo ganin bayan ƙasar Nijar ɗin. Mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shine su ga cewa waɗannan ƙasashe a yanzu haka su ma suna ƙara tallafawa ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ma'ana, waɗannan ƙasashe guda uku suna ƙara taimakawa kansu da kansu, ba don komai ba illa su ga cewa sun kawo ƙarshen maƙiya ƙasansu, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika mutane suna alfahari da irin ci gaban da ake samu a wannan ƙungiya ta AES, domin duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu zai ga cewa tabbas wannan ƙungiya tana matuƙar ƙoƙari, ba don komai ba illa ta ga cewa ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashen gaba ɗaya. Kuma mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙungiya, domin a kaso 100 a yanzu haka kaso 80 ko kuma 90 wannan ƙungiya ita ce take kawo ɗauki a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.